Tsunduma cikin ƙila tsofaffin 'yan dambe ko wanda suke bugawa da kuma kwace-kwace, har ma da masu gidajen damben da kuma waɗanda su iyayen 'yan damben ne. To ga na tsinto autan, wato autan ɗan Bunza, yaro mai matasa, kuma wato kuma sarkin matasan dambe, autan Aisha, autan ɗan Bunza. Ka san dai kamar yadda na gaya maka, wannan filin juya ka kalle shi. An taɓa sumar da kai a wannan filin?
Na fi ka sanin filin na.
An taɓa sumar da kai?
Na fi ka sanin ya yake.
To ka san dai gobe akwai abin da ake kira za a rereye aya da tsakuwa. Taken wannan shiri shine yabon gwani ya zama dole, sannan kuma waye gwaninka. Akwai dambe tsakanin autan na Aisha da kuma Alhassan Ogan Boye a wannan gidan damben. Dambe ne na kimanin kuɗi zunzurutu har naira 200,000 wanda za a rereye aya da tsakuwa. Sannan akwai damben ayi kullun yaron da aka fi sani da hannu kafa da shi da dogon dogo. Sannan akwai damben Jiniyo Ramadan da Buhari Shagon Yalo. Duka damba ne da zunzurutun kuɗi. Wani ina gani ko da ni aka sa wannan kuɗin fa zan tuɓe, kaga ba sana'a ta bace ko? Ina ga zan tuɓe dan ko da za a buge ni dai ko 100 na samu ko 60, ai kaga na dan zan je in wanke jikina.
Waye hana ka?
Waye gwaninka a cikin waɗannan jaruman da
Gwani na yan dambe duka duniya ko kuma dai
a wannan wasan da za a yi tsakanin Alhassan, bari an fara maka tsakanin Alhassan da a autan na Aisha, waye gwaninka?
Eh, zuciya.
Shine gwaninka?
Eh.
Ko autan Aisha, ko autan Aisha ya zama zuciya gwaninka ne?
Insha Allah dukkan su gwanaye na ne.
Tsakanin dogon dogo da hannu kafa shine ayi kullum, waye gwaninka?
Gaskiya wannan tambayoyin da kake min ko
Eh.
ban da amsar da zan baka akan wannan amsa ko baka ba. Ba yadda za a ina ba are. Ina cikin arewa tawan dambe kuma ni ka san kowaye ne a arewa. Ka zo ka tambaye ni ka ce wai waye gwani na tsakanin wani da wani, ni fa ba are ne.
Yanzu ka ce min mai ƙoƙari shine gwaninka.
Mai zuciya. Duk mai son ya sa, duk mai so dan uwan shi abin da zuciya ta so mai shi nake so. In dai kana son wa dan uwanka abin da ka so kanka, to zan so ka.
Wannan damban guda uku, wannan damban guda, wannan damban guda.
In dai kana son abin da dan uwanka yake so, to zan so ka.
Wannan damban guda uku dan lissafa maka, kana ga za ta yi kisa?
Insha Allah rabbi.
To ƴan kallo, ku biyo mu gobe, kun ji autan ɗan Bunza fa ya ce ya ta kisa. Ku biyo mu gobe a wannan filin. Na ce ya san wannan filin, ya ce ya fi ni sanin wannan filin, amma ni ba a taɓa sumar da ni a wannan, amma kila shi an taɓa sumar da shi.
Shekaru aru aru ina abu ɗaya.
Ka san wannan
Shekaru aru aru an buge tun ina tashi da kaina na da ana buge ni sai an kama mun zan tashi.
To gobe ni ma zan tubi a wannan filin, autan ɗan Bunza.
Eh. To ya kai da A kai da bige ɗan jarida za Dai to hakan take.
Shawara, wani shawara zaka bani? Da kai za mu ba.
Ai ka gani na samu abokin dan yanzu.
To wasu kallo.
Allah ko 50,000 ne ka samu su. Babu lokacin ɓata lokaci, madalla alayi.
To madalla, kana ji fa autan ɗan Bunza ya ce kana layi. To masu kallo, ku biyo mu a wannan filin gobe. Za mu tafi wajen 'yan kallo kuma dan yanzu da shi.